Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 13. Murmushi ta kafin ta ce, "I want to take long." Daga haka ta wuce tana sakar masa wani shu'umin murmushi. Mintuna kaɗan ta dawo, don dama babu abin da ya kai ta restroom ɗin. Wanke hannu kawai ce ta fito. Nan da nan Zulaiha ta ja Shatima da fira. Shi da kansa ya tambaye ta me za ta ci. Cike da kwarkwasa ta da maɗe ta faɗa masa. Ya yi ma alama da hannu ya zo kafin ya faɗa masa abin da zai kawo Zulaihat. Hira sosai Shatima da Zulaihat suka sha har sai da ya kusa makara zuwa meeting ɗin nasa. Ƙarshe exchanging phone number suka yi, ya ce mata zai dawo Abuja soon Dasuki Holding. Babban ofishin taron ya yi tsit yayin da suke gudanar da meeting ɗin cikin tsanaki. Shaidun da suka gabata gaban Labib ya sa jikinsa yin sanyi. Tabbas da gaske ana bin mahaifinsa bashin maƙudan kuɗaɗe. Sannan ya ga yadda Alhaji Kasim ke ƙoƙarin ganin ya saving kamfani ɗinsu from going bankrupt. Muryar Alhaji Kasim ya katse sa sanda ya ci gaba da faɗin, "As you all you know, we are not financial stable. Taimakon Allah guda da ya sa muna tare da mutane da suke son ganin ci gaban mu. Thank you all for your financial support. Sannan na yi alkawari zan yi clearing duk wani bashin da marigayi ƙanina ya ciyo da sunan wannan kamfani." Haka har aka ƙarashe meeting ɗin, mutane na kallon bar na Allah san barka da Alhaji Kasim. Sanda kowa ya watse ya rage daga shi sai Barista Manar, sai kuwa Labib da ke zaune tamkar dutse a wajen. Kallon juna suka yi shi da Barista Manar kafin suka sakar ma juna mayaudarin murmushi. A hankali ya ɗan ɗaga wa Barista Manar babban yatsansa a sace kafin ya ƙaraso ya dafa Labib ya ce, "Son, wannan shine abin da nake kan faɗa maka, ka kasa fahimta. Shi yasa na ce gara ka zo ka gane wa idanunka. Ba don taimakon Allah da kuma taimakon Alhaji Tahir Marafa ba, who knows wani irin karayar tattalin arziki za mu fuskanta. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka tafi ofis ɗinku kai da Salim. Yana nan falo ɗin ofis ɗina." Okay, kallo ba su ishe sa ba ma. Haka kurum yake jin bai yarda da uncle ɗin nasa ba. Tunowa da ya da Umar ya sa sakin wata murmushi. Da wannan tunanin ya gwada masa komai ya wuce, har da hugging uncle ɗinsa ya ba su haƙuri kan abubuwan da ya masa kafin ya nufi ofis ɗinsu shi da Salim. Salim yana hango sa ya kwashe da dariya kafin ya ce, "Ɗan iska, sai da ka gama shanya manyan mutane sannan ka samu isowa." Taɓe baki Labib kafin ya ce, "So?" Salim ya girgiza kai kawai kafin ya soma turo masa files a gabansa yana faɗin, "Here just a lot of work." Kallonsa kawai Labib ke yi yana wata murmushi kafin ya ce, "If I run you, I know Kasim Dasuki will definitely die 'cause you are his life, his only precious son." Wani murmushin me kake yi ne? Salim ya tambaya sanda yake buɗe MC book mai ɗauke da tambarin Dasuki Holding, wato D&H. Bai ce masa komai ba sai miƙewa da ya nufi fridge. Sanda Labib ya koma gida ba su samu sun yi magana da Umar ba, dan ya sanar da shi yana son komawa gida gobe da sassafe. An yi masa waya baffansa ba shi lafiya sosai. Labib ya ce babu komai, har gida zai sa a kai sa, sannan idan ya tashi dawowa waya kawai zai masa ya tura direba. Har wani ɗan sabo suka yi a rana guda. Duk wannan wainar da Labib ke toyawa a gidan Mami ba ta da masaniya. Zaune suke a falo, Anna tana ta koyawa Kamal assignment. Anna na zaune gefe tana kallon TV. Jefi jefi tana taya su homework ɗin. Sallama ya yi haɗi da turo labulen a hankali. Anna ta amsa masa gami da masa iso. Kamar wani ɓarawo haka ya soma shigowa cikin sanda. Murmushi Anna ta sakar masa ya ƙarasa gefen ta ya zauna. Yana satar kallon su Zubaida. Gaba ɗaya tun shigowarsa ta canza. Kamal kuwa tuni ya tafi wajensa yana zuba masa surutu. Wani mugun haushi take ji idan Kamal ya kira sa Uncle J. Ta tsane sa, ta tsani ganinsa. Babban farin cikinta shine saura sati guda cif ya tafi kamar yadda ya faɗa mata. Da dabara Jalal ya sa Kamal komawa wajen karatunsa da shike taɗin gefen falon suke zaune. Hirar wajen aiki Jalal da Anna suke taɓawa, amma rabin hankalinsa baya gare ta. Yana ga Zubaida da ta haɗiye rai kamar ta ga ajalinta. Labaran tara da aka soma ne ya sa Jalal canza tashar. Kamar daga sama suka ji ana sanar da auren Salim Kasim Dasuki da kuma Kausar Tahir Marafa. Sati mai zuwa, wanda za a yi su a babban masallacin gwamnatin tarayya National Mosque Abuja. Hotonsu da aka hasko kuwa ba ƙaramin kyau suka yi ba. Take ta ji zuciyarta ya soma mata zafi, zogi da raɗaɗi. Fuskokinsu cike da farin ciki, alamun auren soyayya za su yi. Yayin da ita suka tarwatsa nata rayuwar, suka raba ta da masoyinta na asali, sannan suka aura mata maƙiyinta, ɗaya daga cikin mutane huɗun da ta tsana a rayuwarta. Da sauri ta tashi ta shige ɗaki gami da rufe ƙofar da ƙarfin gaske. Ta faɗa kan gado tana kuka mai tsuma zuciya. Anna ta bi ta da kallo cikin rashin gane dalilinta na barin falo. Wata zuciya kuwa ce mata ta yi, ƙila hakan na da alaƙa da shigowar Jalal. Kallon Jalal ta yi wanda har lokacin kallon ƙofar ɗakin yake.
Murmushi Anna ta sakar masa kafin ta ce, "Kar ka damu, it will pass." Gyaɗa mata kai kawai gami da yin gajeren murmushi kafin ya gyaɗa kansa alamun i. Cikin ransa kuwa ya san dalilin da ya sa Zubaida barin wajen ba bai wuce ganin tallar auren Salim ba ne ba a TV. Jan hannunsa da Kamal ke yi ne yana faɗin, "Uncle J, ka ƙara samun homework ɗina, kada Didi ta ƙi kaga Didi ta ƙi ƙara samun nawa." Wannan magana na Kamal shi ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Murmushi ya sakar ma Kamal ɗin kafin ya ce, "Of course, champion, let's go to my room." Ɗaukar sai ya aza su a wuya suka fice daga falon, sai kuma murna Kamal ke yi. Yana tsananin son Jalal. Anna kuwa kallo ta bisu da shi, fuskar ta cike da murmushi, tana mai jin daɗin yadda Jalal da Kamal suke son junansu. Ficewarsu da kaɗan ita ma ta miƙe ta shige ɗaki wajen Zubaida. Gombe fada. Zaune suke saman wasu kujeru wanda ba sai an ce maka na shaƙatawa ba ne. Daga na fuskokinsu za ka san suna jin daɗin hirar da suke yi. "Ya Shatima, wallahi biki nake da shi a Abuja next week, amma na san mai martaba won't allow me to attend the wedding." Zahida ta faɗi sanda take gyara zaman alkyabbar jikinta. Murmushi mai sauti Shatima yi kafin ya ce, "Princess, kina da kayan dariya. Ai ya kamata a ce by now kin saba da dokar mahaifinki. Ki mata addu'a daga nan ya wadatar, ba sai kin je ba." Dan ɓata fuska ce gami da turo baki gaba tana kallon sa a shagwabanta ta ce, "Au, kai ma irin halinka kenan, kullewa mutane instead ma ka roƙar min shi for the first time ya bar na je shi shine zaka ce na haƙura?" Dariya ta so basa, ya ɗan dake kafin ya soma lallashinta. "Come on, sis, ke ma kin san ba haka ba ne ba. Da ina da iko da ke, zaki je duk yanda kike so faɗin duniyar nan, matuƙar zai saka ki cikin farin ciki. Kawai dai ya kamata ki saba da wannan tsarin ne, tunda kin san mai martaba baya magana biyu." Sauke ajiyar zuciya ce kafin ta ce, "Haka ne ya Shatima. That is why nake ji da kai da ma da madaki, saboda kuna saurin fahimta ta." Wayarsa da ta soma ringing ne ya katse masa hirar tasu. Zulaihat ya gani kan screen ɗin wayar. Sai yanzu ya tuno da wata Zulaihat tun bayan barinsa restaurant ɗin. Tunda suka soma magana fuskar Zahida ya canza. Haka kurum ta tsinci kanta da jin haushin wacce yake magana da ita. Zulaihat kuwa gogaggiyar 'yar bariki tun ta kalallame Shatima da kalamai masu daɗin saurare. Har ya so ya mance Zahida na zaune a wajen. Miƙewa ta tana kakkaɓe alkyabbarta alamun za ta tafi. Da sauri Shatima ya riƙo alkyabbar gami da ɗaga mata yatsa guda alamun ta ba su minti ɗaya. Sallama suka yi da Zulaihat kafin ya dawo da hankalinsa kan Zahida da ta cika ta yi kam. Tsokana ta ya soma, wai ko dai kishin yayanta take ne. Dariya kalamansa ya so bata don bata ga dalilin da zai ta kishi akan da za ta kishi a kansa ba. Suna haka suka hangi Khalifa ya doso yanda suke cikin tafiyarsa na isa daga dara wanda ya zame masa jiki. Take ta haɗe rai kamar ta ga dodo. Khalifa ya ƙaraso gami da miƙa wa Shatima hannu suka yi musabaha. Yana masa kirarin, "Ranka ya daɗe, Allah baka gidanku." Khalifa wani ƙayataccen murmushi don babu abin da yake so kamar a koɗa sa. Kamar bata san ya iso wajen ba, haka ta ci gaba da danna wayarta har sai da Shatima ya mata ido kafin ta gaishe su a daƙile. Ko sakan biyu mai kyau bata ƙara a wajen ba ta shige cikin gida. Nan Khalifa da Shatima suka ci gaba da fira. Yana faɗa masa tsarin da mahaifinsa ya masu shi da Zahida. Khalifa ɗa ne ga ƙanin mai martaba kuma ciroman garin Gombe. Ba su da buri shi da mahaifinsa kamar su ga ya auri Zahida. Ita kuwa ko kaɗan ta ƙi jinin Khalifa. Tun tana ‘yar ƙarama ta tsani Khalifa, wanda hakan ya sa har ta ‘yan gidansu tsanar ya shafa. Duk da ba ta da wa ko ƙani, ba ta fatan ran mahaifinta sarautar garin ya koma gidan Ciroma, don kuwa gaba ɗaya shi da iyalansa mugun hali ne da su. Ba su ƙi mai martaba ya mutu a yau su ɗale mulki ba. Abuja. Gidan su Kausar babu masaka tsinke kasancewar bikin ya ƙarato sosai. Su Mamsi su Asma babu zama, hidima ake kan yi babu kama kafar yaro. Fafi kuwa daga ƙasashen daban-daban ya gayyaci mutane zuwa ɗaurin aure da bikin tilan 'yarsa. Ana saura kwana 3 ɗaurin aure suka gudanar da bridal shower ita da ƙawayenta. Washe gari aka yi kamu. Kai tun da satin bikin nan ya shiga ake gudanar da event. Gidan Alhaji Kasim da Suƙi ma ba a bar su a baya ba. Gayya sosai yayi, to gayyan nasu ma kusan dangin abu guda ne. Tunda yawancin mutanen da suka gayyata sun san juna. Momi hidima babu kama kafar yaro. Mami ne dai take ta kaba bata samu halartar shagulgulan ba. Su Momin Tarik da matan ministoci da sanatoci kawai kake gani a event ɗin. A ranar da aka ɗaura aure ake shirin gudanar da dinner a babban hall ɗin nan na wane da wane da ke birnin tarayya Abuja, wato a A class hall. Tun a wajen ɗaurin aure Umar ya masa waya ya sanar da shi ya iso Abuja. Labib ya ce ya shiga kawai Gate sun san da zuwansa. Akwai duk wani abin buƙata. Ba zai samu dawowa gida da wuri ba saboda bikin cousins ɗinsa da suke yi. Wajajen ƙarfe 6:56. Gidan babu kowa daga ita sai Kamal, kasancewar su Hadiza da Anna sun bi sawun Hamma Habibu dan har yanzu bai dawo daga kasuwa ba wajen sana'ar sai da kayan lambunsa. Abubuwan da suka rinƙa dawo mata kunyarta. Ta tuna sanda Salim ya fincike rigarta. Ta tuna yadda suka yi ta ihu suna shewa suna dariya. Ta tuna cewa har yanzu cikin farin ciki suke. She's the one suffering. Sun zalunce ta sannan suna ci gaba da rayuwarsu peacefully. Ta tuno zuwan Kausar lokacin da ta zo tambayar ta game da Salim. Kamar wacce aka zabura haka ta miƙe ta nufi akwatin kayanta. Takarda mai ɗauke da lambar Kausar wadda ta bata kwanaki ta ɗauko. Duk ta cikuikuye sa. Warwarewa ta shiga yi a hankali kafin ta hangi wayan Anna kan gado, da alama mancewa ta yi. Cikin sauri ta ƙarasa ta ɗauki wayar gami da dialing lambar Kausar. Tuni dama an kai amarya gidan su ango da shike an ɗaura aure. Ta yi kyau cikin doguwar rigarta da yake share ƙasa. Fuskar nan kuwa ta sha make up. Asma sake baki tai tana kallon yadda aminiyar tata, ƙanwa kuma ƙawa a gare ta, ta yi kyau. Oh my God! You just Kausar. Rungume juna suka yi cike da juna da murna. Makeup artist ɗin sai murmushi kawai take musu. Momsi da masu ɗaukar pictures ɗin amarya ne suka shigo. Mommy ta shigo don ganin komai ya tafi Saudi. Kallo ta bi surukar tata da shi kafin ta ƙarasa ta rungume ta tace, "Oh my daughter, you look so gorgeous." Murmushi Kausar ta yi cike da kunyar Mommy. Mai gaskiya photography ya ce, "In madam, let's take a picture of yours." Gyarawa suka yi aka ta kashe musu pictures. Suka ƙarasa falon Daddy suna ɗaukar wasu pictures ɗin. Daidai nan su Salim da Prince ɗinsa suka ƙaraso cikin luxurious cars ɗinsu. Nan fa aka soma kwasar Prince da wasu daga cikin dangi. Komawa ɗaki Kausar ta saboda cellphone ɗinta da ta mance. Ta ka tsaya tana sauraron Asma da ke receiving call da wayarta. "Baiwar Allah, ki yi haƙuri, but you really can't talk to Kausar right now." Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Okay, a ce mata waye?" In a shock Asma ta furta, "Zubaida." Ƙirjin Kausar ya ba da wani irin ƙara. Da sauri ta fisge wayar daga hannun Asma, kallo Asma ta bi ta da shi. Nan ta ɗauka har ta isa wajen event ɗin. "Hello Zubaida, ni ce Kausar ce, Kausar ce." Daga ɗayan ɓangaren Zubaida ta ce, "Kar ki auri mutumin nan." Bugun ƙirjinta ya ƙaru, baki na rawa take furta, "Ban fahimce ki ba." Zubaida da tuni muryarta ya soma shaking, alamun kuka ta ci gaba da faɗin, "I said don't get married to that man. He's a heartless, a miserable jack." Kausar da tuni ta soma zubar hawaye take faɗin, "How dare you? How dare you ruin the most important day of my life? Are you trying to frame him or what?" Kukan Zubaida ya ƙaru sanda take faɗin, "Kin ce kina son sanin gaskiya. Kin ce kina son sanin idan mijin da zaki aura was involved or what or not. Well, believe it or not, he's a monster, a criminal. Dukansu mugaye ne, azzalumai, wanda suke laifi su ɓuya da inuwar kuɗin mahaifansu." Kuka ci ƙarfinta, bata san sanda ta latsa wayar ta kashe ta ba. Ta durƙusa a wajen tana kuka. Kamar da tuni shi ma ya soma hawaye ganin didinsa na kuka, ya ƙarasa ya rungume ta. Jifa Kausar ta yi da wayar gami da toshe bakinta. Ta durƙusa kan gwiwoyinta, Asma ta ƙaraso a razane. Ta rungume ta ta shiga tambayar ta, "Lafiya, me ke faruwa?" Kausar na kuka take faɗin, "She's saying the truth, Asma. Gaba ɗaya clique ɗinsu ne suka yi raping ɗinta. Asma, I married a rapist." Mikewa Asma ta yi ta saka key ma ƙofar kafin ta dawo ga Kausar. "Please Kausar, don't be so naive. Ba ki da tabbas akan abin da ta faɗi. Who knows, she might be making stories. Ta yaya za a ce maza sama da biyu sun yi raping ɗin mace guda a dare ɗaya bata mutu ba? Ke ma kin san hankali ba zai kama ba. Sannan Jalal baba da bakinsa ya faɗa miki gaskiya. Come tashi ki gyara fuskarki, kar ki ba wa iyayenki kunya." Asma bata kai aya ba suka ji ana buga ƙofa. Ɗaya daga cikin friends ɗinsu ne, Mariya Aliru. "Asma, what the heck you guys doing in there? Ku fito mana, please." Mommy ce ta ƙaraso ta dubi su Mardiya da suka yi cirko-cirko a ƙofa. Ta ce, "Yaya dai, ina amaryar?" Mardiya ta ɗan taɓe baki kafin ta ce, "Ƙila dai Mommy, sai Salim ya zo da kansa ya fito da ita." Murmushi kawai Mommy ce kafin ta shiga knocking ƙofar a hankali. Tana faɗin, "Kausar, lafiya dai ko? Ko kina son wani abu ne?" Asma ne ta samu strength ɗin amsa Mommy. Kausar kam gaba ɗaya ji take ta tsane su. "Mommy, ga mu nan fitowa." "Okay Asma, maza ku hanzarta. To the co-grooms are waiting ma." Cewar Mommy ma kafin ta wuce. Tsaki Kausar ta yi a ranta, wai uwar miji ne haka babu kamun kai. Ƙarasa gyara ma Kausar face ɗinta Asma ta yi kafin ta ce, "Oya mu je kuma, please ki yanda na ce if you really don't want to embarrass your parents." Harara kawai Kausar ta jefa mata, fuskar nan kana gani ka san babu lafiya. Haka ta fito, ko kula su Mariya ba ta yi ba ta wuce. Asma ta ɗan ba su haƙuri sannan suka wuce, kowa na mamakin sudden changing ɗin amarya Kausar.
A daidai tangamemen ƙofar glass ɗin falo Daddy ta hango sa. Ya yi kyau sosai cikin shiga irin nata. Tun daga nesa yake washe baki. Labib na gefensa yana karantar amarya. A ransa ya ce, "I hope you two will never be happy." Bayan limousine ɗin aka buɗe masu, Salim ya tattara mata bayan rigarta suka shige. Su Labib suka kwashi sauran ƙawayenta da suka rage. Gaba ɗaya bai gane mata ba, a hankali ya matso dab da ita yana ƙoƙarin shigewa jikinta yake faɗin, "My beautiful bride, is anything bothering you? Huh, baby na?" Ya jawo ta gami da kwantar da ita cikin jikinsa, yana faman shishshina wuyanta. Kausar gaba ɗaya hankalinta bai tare da shi, sai sannan ta ji abin da yake mata. Ta yi saurin ture sa tana hararsa take faɗin, "What with the rush, hmm? Ba za ka iya haƙuri a kai maka ni ba ne? Or what?" Da mugun mamaki yake kallon ta, dan matsawa gefe ya gami da latsa wani waje, ruwa ya zubo a kwaf sannan ya kurɓa. He can't believe it. Kamar ba ita bace ɗazu suka gama waya kamar su cinye juna. Kallon da ta ƙura wa window ido yake kafin ya ce, with a soft voice, "I'm sorry, sweetie. I didn't mean to upset you, kin ji? But I can't keep my distance with you, especially you, that you are completely mine." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu.